Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka: Nura M Inuwa da kuma Aisha Najamu, wacce mafi yawancin mutane sun fi saninta da Aisha Izzar So, inda wasu da yawa suna ta maganganu akan su, wanda hakan ya kawo cece kuce, musamman ma ɓangaren wani babban al'amari da yake gudana tsakanin su, wanda da zarar ka je ko kin ji abin zai mutukar baki mamaki, haka zalika abin zai mutukar baka mamaki, musamman ma idan ka ƙara waiwaye ga cewa Nura M Inuwa ana mishi kallon mutumin arziki, kuma ana mishi kallon shiru-shiru da Hausa, wadda wasu da ya suke cewa ana mishi kallon wanda ko da a ce yatsa ka sa mishi a hannu ba zai iya taunawa ba, inda wasu da yawa suna yi wa Nura M Inuwa irin wannan kallo. Kuma ba komai ne yasa ake mishi wannan kallo ba sai na cewa shi fa babu ruwansa ga dukkanin wasu ƙungiyoyi ma da suke gudana ko kuma wasu abubuwa da ake yi a cikin masana'antar shirya fina-finai ɓangaren mawaƙa ko kuma 'yan fim. Amma sai gashi wasu da sun ce tur da mummunan hali, inda wasu da suke Allah wadai da wato wasu munanan halaye da suka bayyana a yanzu, musamman ma idan muka ƙara gudana a ɓangaren rugugi ko mu ce takaddama da take ta gudana tsakaninsa da wannan jaruma, inda wasu da sun ce tabbas akwai lauje cikin naɗe, kuma da dukkan alamu fa akwai abin da yake faruwa. Maybe Nura M Inuwa yayi dan hali ne wanda ya kai ga cewa a yanzu ba sa samun jituwa, ko kuma har ya kai ga cewa rigima ta balle, ko kuma a ce tsohuwar rigima ce ta taso, domin babu wanda ya isa ya ce ga silar rigimar, kuma babu wanda ya ce ga dalilin wannan rigima. Sai dai wasu da yawa suna cewa fa ga dalili, kuma wannan dalili kowa ya riga ya san shi. Ma'ana maybe ana zargi kan cewa ne Nura M Inuwa ya buƙaci, ya nemi biyan buƙata ne, kuma an biya mishi bai biya ba, ko kuma ya nema ne ba a bashi ba, inda wasu da yawa suke hasashen hakan. Wasu kuma sun ce ba haka ba ne, wannan kawai zance ne mutane suke ta yaɗa shi, amma dai akwai dai dalilin da yake gudana. Shin abin mamaki a nan shine Nura M Inuwa ya aka yi wannan kartobara ta ya bari ta fita? Shi ya kamata ya ce ya sani wannan shi celebrity ne, kuma ya kamata a ce ya sani cewa yana ɗaya daga cikin wannan muryarsa takan zagaye duniya a cikin minti ɗaya. Amma ya kasa fahimtar hakan, kuma ya kasa gano menene wannan matsala. Akwai mutane da yawa da suke ta tattofa albarkacin bakin su, musamman ma ɓangaren jarumai da kuma mawaka. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan buƙata kuma suke yawan kirana kan cewa suna so za su yi harkar fim? Akwai mata da yawa da kuma samari da yawa, haka zalika akwai iyaye manya har ma da yara, wanda wasu da yawa ba su wuce shekara 10 ba. Amma ku sani cewa a yanzu dama a gare ku ta riga ta samu ga waɗanda suke so za su yi ga masana'antar shirya fina-finai, wato ma'ana masana'antar Kannywood da Hausa, ko mu ce muku masana'antar shirya fina-finai, ga waɗanda suke so za su yi ga ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, har iyaye namu. Ku sani cewa idan har yarinya ta kai kimanin shekara 18, tana da yancin da za ta iya shigowa wannan masana'anta tamu. Haka zalika idan namiji ya tabbata ya kai shekara 22, yana da yancin da zai shigo wannan masana'anta tamu. Sai dai akwai dokokin da ya kamata ku sani kafin ku shigo. Ga masu buƙatar shiga wannan masana'anta, za su iya ɗaukar namba na su kira ni kai tsaye ko kuma su bibiye ni ta WhatsApp domin jin abubuwan da ya kamata ku sani. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke son waƙoƙinsu su yi suna, su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa ku kanku a yanzu nesa ta riga ta zo kusa ga waɗanda suke so za a tallata musu waƙoƙinsu a faɗin duniya, a san su, a dinga neman su. Haka zalika ga waɗanda suke so za su dinga ɗora waƙoƙinsu a kan YouTube channel domin a san su, a dinga neman su, su ma su zama celebrities, a dinga yayin su. Ku sani cewa nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin a tallata mishi waƙoƙinsa, ko kuma a buɗe mai YouTube channel ɗin da zai dinga zuba waƙoƙinsa a kai domin a san shi, a dinga neman shi. Haka zalika ga 'yan kasuwa wanda suke buƙatar za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Tabbas talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ga wanda yake buƙata za a tallata mishi hajojinsa, zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan jarumai da kuke gani kamar haka: Nura M Inuwa da kuma wannan jaruma wacce aka fi sani da Aisha Izzar So. Inda wasu da yawa sun yi matuƙar mamakin samun ɗaukakarta, kuma wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki wajen samun nasararta da saurin sunan da ta yi a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, inda wasu da yawa suna ta matuƙar zargi dama akwai falauje cikin naɗi, domin jarumai nawa ne wanda suka shigo wanda suka fita kyau, suka fita farin jini, suka fita ɗaukaka, suka fita kuɗi, amma duk ɗinsu ba su samu wani ɗaukaka ba. Sai gashi ita ta samu wani ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da dai wasu da yawa sun san da cewa ɗaukaka ta Allah ce, amma akwai ɗaukakar da ya kamata a bincike ta, musamman ma irin ta wannan jaruma, inda wasu da suna ta cece kuce, wasu da kuma suna ta bincike kan hakan. Da haka mun yi dogon bincike inda muka gano dalilin samun wannan ɗaukakar wannan jaruma, kuma inda muka gano ta a cikin ƙanƙanin lokaci, ba don komai sai don ku kanku ku sani kuma ku san halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza, har ma da mawaƙa, da kuma abubuwan da za su dinga faruwa.